Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. Masoya Annabi Muhammadu, annabin rahama, annabin ɗaukaka, annabin daraja, annabin girma, annabin haske, annabin ni'ima, annabin rahama, nabi taubati, nabil izzati, nabilu majadi, bin Abdullahi Rasulullahi alaihi salatu wassalam. To kamar inda aka sani yan uwa, wannan kaset na awa 500 da ake ba ana faɗa dan an yi ba, a'a, ana faɗa ne wala in shakartum la azidannakum. Allah ya ce idan ne muku kyauta kuka gode sai in ƙara muku. To Allah bai mana kyauta ba, bai mana albarka ba.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Anakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Da ya bamu mai kyauta ɗan masu kyauta, mai albarka ɗan masu albarka, mai daraja ɗan masu daraja, amintacce ɗan amintattu. Ai ma gode wa Allah. Wala in kafartum inna azabi la shadid. Yace amma idan ne muku kyauta kuka ki godewa, to azaba ta ba kyau, mai tsanani ce. To Allah kai mana kyautar annabi, ai dole mu gode maka. Wa amma bi ni'mati rabbika, haka Qur'ani ya faɗa, ba laifi ya Rasulullah, ya Habibur Rahman, ka zantar da ni'imar da Allah yi maka. Ba ka gode ba, a'a, zantar ya muka yi maka. Ka san godiya daban, a baka a ce gode, to Allah ba godiya yake buƙata annabi ba, a'a, ka zantar da irin ni'imar da ni Allah ne maka. Babu kai na kirkire ka nace a halitta ta a sama ko a ƙasa ba irin ka, kai kaɗai ne. Ka faɗa. To shi annabi ka san sahibu tawazu ne. Ko maulidin nan da ake cewa kaza kaza, annabi kawai sai ce ku zo ku yi maulidi. Mutane mahaukata. Eh, ba ga birthday ana ta yi ba, ko ba a yi na mutane ma? Wa'annan ma ake birthday din nasu, in ka ɗaga su in shiru dai. Allah wallahi. To shi ko annabi duk wanda zai taro dan shi annabi ya taimaka ma. Haka ne ko? Kuma ka ci alfarma annabi. Shi sa wajibi ne ƴan uwa a wannan halin da muke ciki a wannan zamanin, ba abin da ya cancanta mu riƙe shi, mu girmama shi, mu so shi, mu sallama masa fiye da manzon Allah. Kuma na gaya muku in jaddada muku, fa zakkir fa inna zikira tanfa'ul mu'minina. Allah ya ce ya habibi, tunatar da masu imani. Yawan tunatarwa zai sa mai imani ƙara aiki. Ana so ka so manzan Allah fa, na taɓa gaya muku, fiye da babanka. Ke ne ɗaya. Ka so shi fiye da babarka, ka so shi fiye da matarka, ka so shi fiye da 'ya'yanka, ka so shi fiye da dukiyarka, ka so shi fiye da danginka, ka so shi fiye da gidanka, ka so shi fiye da sana'ar kamfaninnikanka. Haka Allah ya faɗa a Ƙur'ani. Idan ka ji a zuciyarka babarka da babanka sun fi annabi, kai fasiki ne. To me wannan matsayin ba ina bin kowa bashin ƙauna ba. Ƙur'ani ce ka ce ƙul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtarabtumuha wa tijaratun takashawna kasadaha wa masakin taradawnaha habba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allah bil amri wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Waye faɗa Qur'ani? Waye Qur'ani? Allahu. Ana sha gaya muku, in kana neman Allah, Qur'ani Allah ne. Eh, ka san a baki na zaka rinka jin wannan. Eh, Qur'ani in baka san Allah ba, Qur'ani Allahu ne. An gane? Shi sa idan Qur'ani ce kaza, kana ji ka zama kafiri, ka yi ridda, ka ban musulunci. To shi Qur'ani shi yake faɗa haka.
In ka ji a zuciyarka babanka ko babarka ko matarka ko ɗanka ko dukiyarka ko danginka ko gidanka ko kamfaninka, siye da siyarwarka kenan, idan ka ji a ranka wanda daga ciki ya fi annabi, to kai fasiki ne. Dan Allah, ya za ka ɗauki wannan annabi? Ba za ka girmama shi ba? Ba za ka so shi ba? Ba zai taimake ka ba? Ba zai ma rana ba? Ba zai zama garkuwarka a duniya da lahira ba?
Dan Muhammadu.
Shi ne.
Sallallahu alaihi.
Shi sa wajibi ne yan uwa, mu matafiyar mu matafiyar manzon Allah ce. Ba mu da kowa, ba mu riƙe kowa ba sai annabi. Ba wanne ya sai magana su sai manzon Allah. In ka ga wani ya shigo, masoyin annabi ne muka saka shi a ciki. Ko annabawan nan da muke faɗa, ai ga baki ɗaya sai aka ji wani karatu.
Allah ya saka da
Ta ka wuce.
Da Allah itashi subhanahu wa ta'ala ya tattara annabawa, ya tattara manzanni, ya tattara mala'iku gaba ɗaya, ba ɗayan da babu a cikin mala'iku da Allah ya ƙirƙire su fa gaba ɗaya. Sai ce da su akwai abu 10 zan yi, amma mutum ɗaya zan wa, kowa zai mun, ni kuma zan mas. Ka tsaya ka ji karatun nan. Kuma ina faɗa in ce in ba haka ba ne a fito a ce ƙarya nake. Idan kuma gaskiya ne, to kowa dole i sallama ibi manzon Allah, kuma i girmama annabi, kuma i maulidi dan annabi. Allah fa i tattara mala'iku da manzanni da annabawan da manzannin, yace ku shaida wannan bawa na ne, amma ni Allah na yi imani da shi.
Annabi Muhammadu.
Ce ne mun ɗaya. Allah fa yace ya yi imani da annabi, kuma Allah bai da zuciya. To kaga shi ba namiji ba ne, shi ba mace ba ne, shi ba sha miskilin ba ne, shi ba shi halicci kansa ba, ba halittarsa aka yi ba, haka ya fito Allahu. Me wannan sufa shi kaɗai ne, amma dan mu gane imani sai ce na yi imani da wannan. Waye wannan ɗin? Manzan Allah. Sai ce to kowa sai imani.
Kowai.
Annaba suka sallama suka yi imani, manzanni suka yi imani. Sai ya ce ma da manzanni ku tsaya, su 312. Ya ce ku shaida da wannan annaba, idan ya zo ya fi ku, da zai zo kuna nan sai ku koma yaransa, fadawansa, waziransa, 'yan aikensa. Duk girman annabi haka zai zo gaban manzan Allah.
Sallallahu alaihi.
Ka fahimci wannan? Shi ne ɗaya.
Ɗaya.
Ya ce da mala'iku wannan na haɗa kaina da shi, ba wana ne, amma duk abin da za a yi mu in ba shi ni Allah ban karɓa ba. Ai kaga girman ba ƙarami ba ne, amma sai a rinka wasa da annabi, ka rinka ɗaukar sa wani iri. Allah ina yi da shi kamar kai ba musulmi ba, kamar ba ɗan musulma ba, kana kallo ana kana barin imaninka baka sani ba. Ka gane? Ya ce to ku girmama shi, ni ma Allah girmama shi nake.
Dan Muhammad.
Ku so shi, ni ma Allah saboda sansa ne ma na haɗa shi da kaina. Ka fahimci wannan? Ya ce ku yi mabiyayya. An gane? Sannan Allah ya ce ku sallama masa, ku ji nauyinsa, ku ji kunyarsa, in ya faɗa ku sun da kai. Allah ya ce ni ma nauyinsa nake ji, ni ma kunyarsa nake ji, ni ma Allah ladabi nake masa. Ka san ladabin da yake mana da Allah? Annabi ya ce kaza, sai Allah ya ce mun yi annabi.
Sai na rana.
To yan in baka san annabi ba, ai a tafiya an baka. Shi sa kullum muke cewa da musulmi ya tsaya, kar ya tuntuɓe.
Gaskiya ne.
An gane? Allah ce duk za ku yi imani gaba ɗaya, suka ce sun imani. Kun yarda? Suka ce sun yarda. Da zan aiko shi za ku saki annabtarku, ku saki manzancinku ku bi, suka ce sun yarda. Za ku ga al'ummarku zuwansa, suka ce sun yarda. Da girmansa mun yarda. Allah ce fashhadu wa ana ma'akum mina shahidina. Ce to ku shaida, ni ma Allah dan shaida annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
To Allah ya zama dan shaida. Allah ya bata bala. Eh, kasan mu karatun ne. Eh, shi annabi ba duk kai ba ne. Yasa kake gani idan mu ana faɗar annabi wani sai kama an ba zurfafa akai ba. Ba shi ya faɗa ba? Yace fashadu, to ku shaida, wa ana ma'akum, ni ma Allah ina tare da ku, mina shahidin, daga cikin masu yi shaida.
Saka.
Dan na ce dan shaida ba haka ba ne?
Allah ya kara lafiya.
Ni ba ni na faɗa ba, shi ya faɗa. Ko ba haka ba ne? Wasu mu ba ma yi wa Allah kalma sai in shi ya faɗa da kansa.
Ƙwarai kuwa.
To ka ji wannan ko?
Na'am.
Allah da ita sai ce na haɗa ibadata da shi da biyayya ta wa ɗi'ullaha, ice ku bi ni ku bi annabin nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
A wata aya ce wa man yudi'ir rasula faqada ba Allah, wanne ya bi wannan annabin ma Allah ce ba shi ya bi ba, ni Allah ni ya bi. Ice qula di'ullaha war rasula fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Yace ka faɗa wa duniya a bi ka a bi ni, wanda duk bai bi ka ba ibi ni a guna Allah ya ce kafiri ne. Sallata ya nan, azumin fa, zakka fa, hajjin fa, la ilaha illallah fa, babu. Shi ne magana guda ɗaya kawai, babu ne sai ku ni akan annabi bana ɓoye ɓoye. In har dai ka ji wannan kalmar to an gama.
Gaskiya ne.
Waye faɗa? Allahu. An gane? Ka ce dai ka bi Allah komai, annabi ka zare shi. To na rantse da Allah sallaka, azumi, zakati, la ilaha illallah ka babu ita a gurin. To me amfanin wannan ko rayuwar? Shi sa kullum muke cewa dole sai mutane sun buɗe memorin kwakwalwarsu an cusa mata manzan Allah. In ba annabi komai ya lalace. An gane? To wannan kenan. Allah subhanahu wata'ala ya ce ya tara mala'iku gaba ɗaya na sama da na ƙasa da manzanni. Ka san in ka ji na ce mala'iku na ɗauko ma kankat ba su taɓa sabon Allah ba. An gane? La ya'suna Allah ne wai fa'aluna. To su wa'annan mala'ikun duka Allah ya tattaro tun da kan kattabawa, saffarawa, Allah ya tara su jindullah sun rafu rafu, Allah duk ya tara su a gu ɗaya. Sai ce da su ni Allah da ku mala'iku za mu yi wani aiki. Aiki fa Allah yana aiki ne? To zai yi.
Lafiya.
Akan wa zai aikin? Akan Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu. Na rantse da Allah, Allah bai da sakan ɗaya nasa, duk sakaninsa na Annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kowa shi ike bautawa shi Allah, amma da ya tashi ya ce zan masa aiki, aikin kuma ni na sa kaina, kuma na ce ma kusa ne. Yanzu kai umarni kake bi Allah, kuma kalli girman Allah.
Subhanallah.
Inna fi khalqi samawati wal ardi aya, halittar sama da ƙasa akwai aya. Kalli wanne isu to kuma kalle su.
Na'am.
Amma Allah ya ce zan yi masalati kuma duk ku annabawa da mala'iku suka yi tsit, suka kai suka kawo ya za annabi salat suka kasa. Sai Jibril ce ya rabbi to ya za mu ce masa? Ya ce na san ba za ku iya ƙara shi ba, ni na halicce shi, na san shi, na san madadin da nake ƙara masa. Ku ce ni Allah na yi. Mala'iku ba mala'ikan da yake wa annabi salati kafin su duk annaba ilimin nan nasu ba su ƙago yaya za a yi wa annabi salati ba. Bare mu mutane tarkace za a san wannan annabin? Dama ya ce la ta'arif haqiqati illallah, ba wannan isan haqiqata sai Allah. To shi yayi annabin ya bashi haqiqa, ya bashi haqiqa ba, eh ko ba haka ba ne? Sai ce to ku ce ni Allah in salatin ku rinka sa ni, ni kuma zan yi. Da ka ce Allahumma sai ya ce na absalli isala, sai ya ce to zan yi. To dan Allah dan annabi, in ba annabi ba wane ne Allah ya ɗora kansa yayi wannan ibada ta salati?
Annabi Muhammad.
In ka zo kana Allahumma salli ala sayyidina wa ai ibada kake, to Allah kake sa shi ma yake yi. Ai shi ne karatun ai. Na ce muku ne ba rufe rufe, ni ban san rufe rufe ba akai annabi wala. Nisa an kwakwalwarka a toshe take ba, in wata kalmar na faɗa ya te dam. Dama na faɗa wani karatun nan zai kai karo tana yawo. Ka gane? Shi ya ce zai yi, ku sa ni na yi, kuma ike yi. Annabi ma ice in kai mun salati ɗaya Allah 10 zai ma. In kai mun 10 Allah ima 100, in kai 100 ya ma 1000, in kai ma 1000 ka tafi aljanna. In kai sallah raka'a 1000 ba a ce za ka tafi aljanna ba. In kai azumi 1000 ba a ce kawai za ka aljanna ba. In kai zakka 1000 ba a ce za ka aljanna ba. In kai haji 1000 ba a ce za ka aljanna ba. Mabaru aka ce ba?
Na'am.
Alhaji mabaru. Ko?
Na'am shi.
Aljanna kubutacciya ga barin saɓon Allah, ba kwandala ta haram. Laisa laha jaza'un illa janna.
Na'am.
To ba daidai ne ake samun wannan ba?
Ƙara lafiya.
Cikin mutum 1000 da ƙyar za ka waro uku.
Allah ƙara lafiya.
Sai dai Allah ya kalli annabi ya karɓa abu. Ka bance ni? Wai don dan fito da karatun. Ka san wani ya ce ai Allah ya ce ka, annabi ya ce ka. To ai annabi ya ce ka, mu bincika ya abun yake. Yanzu kawai dan ka ce la ilaha illallah sai a ce ka tafi aljanna. Sai a ce a bincika ta ya take. Ka faɗi la ilaha illallah sun mastaqamta alaiha shine istiqama. Ka daidaita akan ta ya take. Ai akwai rukuni a jikinta. Farkon rukunin ta ma Muhammadu Rasulullahi. Ba shine gaban la ilaha illallah ba? An gama ko ba a gama ba? Na taɓa gaya muku. Jarrabawa Allah ibe Jibril, Mika'il, Israfil, Azra'ilu. Yace wallahu wa rasuluhu a haƙun ayyarduhu in kanu mu'minina. Ice ni da manzo gaskiya ne, sai Allah ya buɗa. Ice ayyarduhu ku yadda da ɗaya. Wallahu wa rasuluhu wawun adafa a nan suka haɗu. Ni da Allah, ai annabi ce, Allah ce ni da annabi a haƙun, sai ce gaskiya ne. Sai ya wara ce ayyar ruhu ku ɗau ɗaya. Ku yadda da ɗaya a cikin mu. Mu yanzu duk ba billahi lazi in mutane ka bi wannan malaman faɗuwa za su yi. Jibril ya ce Mika'il ya za a yi? Sai ce to wannan kaliki ne, wannan makaluki ne. Wai wannan bawan Allah ne, wannan shine Allah. Yace to ne za ɗauka. Jibril ce to kai Mika'il ne za ka ɗauka? Yace to ni ina gun kalikin. Sai Jibril ce to ni ina gun makalukin. Abun halittar na gaban sunan Allahun shi na ɗauka. Sai Allah ya ce Jibril ka gane ni. Saboda wannan ganewar na baka jagoran mala'ikuna na sama da ƙasa. In dai ne na ƙirƙiri mala'ika kai ne jagora. Dan ka gano ni, ka gano abun da nake so. Ka ji ba? Yanzu mutane yanzu duk malaman nan faɗuwa za su yi. Wallahi lazi irin wa'ancan malaman da ba sa ganin annabi wani ne ko duk faɗuwa za su yi a irin wannan. Allah ya tattara su ice kuzuhu fa gullu summa jahima sallu. A dirmiya su a cikin wuta. Duk wanda ya samu kuskure akan tafiyar manzon Allah ai asara. Sallah sai ka ɓata ta, Allah sai ya karɓa. Azumi sai kai kwange, Allah ba ruwan sai ya karɓa. Zakka kai kwange, Allah ya karɓa. Haji kai kwange, Allah ya karɓa. Haƙiƙuwa da yawa, haƙin makotaka, haƙin iyaye, haƙin zumunci, sai Allah ya lallaba ka, ya ƙyale ka, ima afuwa. Amma in ka taɓa ƙadarin Annabi Muhammadu, ni ban ga rasin da ya ce Allah zai gafarta ma ba, amma duk doka Allah ka taka Allah zai ma afuwa, amma kar ka taɓa masa annabi. In har za ka taɓa manzon Allah to magana ka ta lalace. Shi sa muke kiran ga musulmai na duniya, ba na Kano ba ko Najeriya ko Afirka, duk duniya.
Gaskiya ma babban jagora.
Mutum ya tsaya i nutsu i gane annabin nan shine matafiyar la ilaha illallah. Za ka ji.
Lafiya ka bincike.
Ka san wani karatun ne yake ta da wani.
Na'am.
Na taɓa gaya muku malam, da Allah ya tattara wa'annan gaba ɗaya ce su yi salatin, sai Allah ya ce duk malakotansa gaba ɗaya kowa ya tsage yi salati.
Na'am.
Ka fahimce ni?
Na'am.
Jamidi da mayi'i, daskararre da narkakke.
Na'am.
Mu duk ba narkakku ba ne. To Allah ce duk ai salati. Su rana su wata su tawar Allah ce duk su salati. Sama'u gaba ɗaya har al'arshin Allah ma buɗe baki take tana salatin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙarewa kenan. Ka gane? To Allah da ita shi tun daga Adam ike aiko manzanni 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 suke ta ƙoƙari. Amma sai da aka zo kan Annabi Muhammad. Allah da kansa ya ce da Jibril yanzu fa za a san ni. Da ba a san ni ba.
Na'am.
Ka san da Allah a rufe yake.
Na'am.
Da ya ƙirƙiro annabi sai ce da manzo Allah to zan fito da kai ka fito da ni.
La ilaha illallah.
In fito da kai ka fito da ni. Ka ji matsayin manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kai bar da Allah waye taɓa gaya annabi haka? Sai Allahu ice zan fito da kai ka fito, sannan ta hanyar ka zan halicci halitta sai kuma ka fito da ni.
Na'am.
Ba ka kai ba gashi.
Dan Muhammadu.
Eh, to za ka san annabi kuwa?
Ina.
To Allah subhanahu wataala da ya ta ya aiko annaba suka yi wa'azin suka yi gargaɗin suka yi tardama mutane. Da aka zo kan annabi sai ya ce da mala'iku to yanzu za a san ni.
Na'am.
Yanzu zan fito ƙarara kuma in ɓuya in fito in ɓuya in fito.
Annabi Muhammadu.
Yasa ka ji ana cewa al-zahiru al-batinu al-awwalu al-akhiru. Wani ma jini ya fassara wannan al-awwal ce Allah ne na farko, ne ce kai kuskure. Na ce ya sa ke ce al-awwal marashin farko, Allah bai da farko. Al-akhiru Marashin ƙarshe. Wai shi ba a kore ba, na ce ai kai za ka kore. An gane ai, kuma sunan annabi ne al'awwalu. Allah ma al'awwalu. Annabi Allah al'akiru. Annabi al'akiru. Allah az-zahiru. Annabi az-zahiru. Allah ar-ra'ufu. Annabi ar-ra'ufu. Allah ar-rahimu. Annabi ar-rahimu.
Manzon Allah.
Allah al-majadu. Annabi Muhammad al-majadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za a san wannan annabi? To annabi ya gagari kan kowa. Tunda kaga mala'iku sun kasa, annaba sun kasa, wani ma ya ce na ce ko annaba kaza, ni ba haka na ce ba.
No.
Sa na ce kadarin annabi ya shafe duk wani annabi.
Sallallahu
Gaske.
Ba wani annabi da zaka iya haɗa darajar ta manzon Allah babu shi.
Babu shi.
To muna tarihin annabi Isa. To amma dai shi na annabi shi ake fara ɗorawa. Darajarsa sai mu shigo da annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. Annabi ne mai daraja, annabi ne mai martaba, annabi ne mai girma. Shi annabi shafa annabta annabaye.
Gaske.
Ka gane manzancinsa ishafe manzancin manzanni. Littafinsa ishafe littattafan annabawa. Duk wani annabin da ya fati, a ran da ya fati mu'jizarsa ta ƙare. Ce ne ɗaya, annabtarsa ta ƙare, manzancinsa ya ƙare, littafinsa ya tashi daga aiki. Amma shi annabi Muhammad a ran da zai fati Allah ce ka to gunmu kuma kana nan a duniya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kana nan, kana nan. Sa ka ji wanda annabi ki. To da Allah san da ike wa annabi Muhammad ya ce sama ko ƙasa bata isa ta sakan ba sai ana faɗan min kai.
Sallallahu alaihi
In ba su ba ni Allah ina yi. To yaya? A muke cewa in kana tunanin kai ka ne annabi kai me za ka yi annabi? In ka faɗa annabi kai ka ƙaru ko shi? Kai ka ƙaru, ba shi ne yake ƙaruwa da kai ba. Kai za ka faɗe shi ka zama wani abun la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Na taɓa gaya muku ba a taɓa kiran sallah a duniya ba. Tun daga Adam ake wa Allah sallah, ba a taɓa kiran sallah ba har zuwa kan annabi Isa.
Na'am.
Ba wani annabi da ya taɓa kiran sallah aka yi sallah Allah ya karɓi sallah babu shi.
Na'am.
Ce ne ɗaya, ba a taɓa iƙama a duniya a gaban Allah an yi sallah ba, ba annabin da ya taɓa zuwa gaban Allah ya kama aka karɓi sallarsa. Babu shi.
Na'am.
Ka san ni a gona za ka ji wannan karatu.
Sai kuwa.
Ka fahimci wannan?
Babban jagora.
Ba wani annabin da ya taɓa zama gaban Allah ya tahiya ta sallah irin wannan da muke duk duniya babu shi annabi.
Na'am.
Ka fahimci wannan?
Na'am.
Don wai ka san annabi annabi ne.
Gaske sallallahu.
Manzan Allah manzan Allah.
Sallallahu
Rasulullahi rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Babu wani annabin da ya taɓa yin sallah ija carbi. Duk duniya duk annabawan nan na Allah ba a ba su wannan ba. Sai annabi Muhammad. Shi kadai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk annabawan nan kan alamun su ba wani masallaci a duniya da ake hamsu salawatu wallahi babu shi. Raka'a biyu ce rak. Amma zamanin annabi Muhammad aka shigo da hamsu salawat.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka tattara duk sallar annaba sai aka tura masa.
Manzon Allah.
Saboda isarsa da girmansa da martaba daraja a gun Allahu.
Mun gode.
Ba wani masallaci a duniya a zamanin annabawan ba da aka taɓa sallar juma'a, na gaya muku babu shi.
Na'am.
Ba a taɓa sallar juma'a a duniya ba sai a zamanin annabi.
Sallallahu alaihi
In kuma an yi ina fatawa.
Allah ya ƙara lafiya.
A gayan annabin da ya sallar juma'a.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Ba wani annabi da ya taɓa sallar idi a duniya. Kaɗinsu itara mutane ce yau ranar idin fiɗiri ko ranar idin duha.
Na'am.
Babu shi. Kaɗinsu sai annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ba ni'ima Allah ya mana ba?
Ta gaske kuwa.
Ko ba ni'ima ba ce? Ba ni'ima ba ce?
Ni'ima ce.
Waye mana?
Annabi Muhammad.
Waye mana?
Allah.
Don waye mana? Ga magana.
Allah ya ƙara lafiya.
An gane? Dukkan annabi Allah ya mana wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane? Ba wani annabi da Allah iya da'i azumi ƙwaya 30 ko ba ɗaya. Kaf annabawa sai annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ni'ima ba ce wannan?
Ni'ima ce.
Ba wani annabin da al'ummarsa kaf bayan kai sallah raka biya ce kai nafila babu shi. Babu. Ba wata al'umma da take tinkara Allah ta ce Allah na yi zunufi jiya ka gafarta min, ba ita al'ummas. Sai al'umma annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Al'umman bayan suka yi sabo da daddare fa sai dai ka zo gun annabin ka ce annabi na jiya na yi barna kaza ne barna kaza, a gaya Allah, Allah ya sa hijabi tsakanin ni da shi ba zan iya gana da shi ba.
Annabin zaka tona asirinka sannan, amma Allah sai ya ce da manzo Allah, mun cire hijabin mu tsakanin mu da tsakanin al'ummarka saboda kai.
Sallallahu alaihi. Saka da alkhairi.
Su yi saɓan su tare mu, duk girman sabo Allah ce in dai al'umma ka dai tare ni Allah zan gafarta.
Gode manzon Allah.
Amma ya ce wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wati da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Kaji fa inda Allah yake.
Saka da alkhairi.
Idan bayina sun tambaye ka, ka ce ni inni ujibu
Na'am.
Na'am.
da'wati da'i idza da'an, ina amsa addu'ar mai kira in ya kira na.
Na'am.
Falyastajibu li, ya amsa min nawa.
Na'am.
Wal yu'minu bi, imani da ni, la'allahum yarshudun. Yin wannan al'umma ka duk za su shirya. Al'umman bayan suka shigo daki ba sai za su ce da Allah ba. Kai ko ka kukulle ko ina kawai annabi ya wanke ma ƙwaƙwalwa, ya caza ma ita, ya saka ma Allahu.
Saka da alkhairi.
Kana shigowa nan ka san Allah yana nan. Ba ka ba ne? Wa huwa aqrabu ilayhi min hablil warid. Ba ka Allah ce ba? To da ka shigo nan ka rufe nan yaya?
Allah ya ƙara lafiya.
Ai zaka ce Allah yana nan, ku gana kuma ya biya ma buƙata. Saboda annabi Muhammad hijabin aka fusge shi, ka zama mukashafi saboda annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane? Tun da duniya take malam, ba a taɓa taruwa ɗaurin auren wani mutum a taru a zo al'umma su taru malamai a ɗaura aure ba a duniya sai a zamanin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba a taɓa fidda sadaki na wani annabi ko na wani manzo ko wata al'umma a ce za a ba da rubu'in dinare, ba a taɓa yi ba, na rantse da Allah, sai a zamanin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji karatun nan fa.
Jikan yaya.
Ba a taɓa samun wani ɗa da mahaifiya ta haife shi ba tun daga Adam har zuwa zamanin Isa za a ɗaga shaka a karanta ma kiran sallah a kunne na dama, iqama a hagu, ba a taɓa yi ba a duniya sai a zamanin annabi Muhammad. In kuma an yi a fito a gayan ɗan. Ba mu ci arzikin annabi ba.
Muna kan ciki.
Malam, mutane kawai ba su gama fahimta annabi ba. Kuma duk abin nan da za a sai an sa annabi a ciki. Duk wa'annan abubuwan da na faɗa kaf sai da annabi, in ba shi ba abun. To dan Allah dan annabi, wannan annabi ba dole mu riƙe shi ba. To tsaya ka ji. Da Allah ya tashi da ike ina so ya tafi da annabin, sai ce duk motsin kudura da shi za a yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk motsin kudura ta Allah da annabi za a yi. Yana cikin ta a haka. Yanda ba suka yi sun madana kana ƙaba ƙausai ne au adana, inda Allah suke da annabi kamar ruwan daɗi da ruwan zartsi ne.
Fatalla.
Ka ɗauko ruwan daɗi da ka haɗe su, shi ake kira fana'i. Ya ƙare akan Allah, Allah ya ƙare a kansa.
Dan Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za a kamo shi? Ta gaya muku annabi Musa sai ya ce zai ga Allah ya suma. Ba annabi ba ne? Nan Allah ba ya nuna a fadar Allah fa zai kwaɓa takalmi, Allah ya ce ya habibi da'ahuma, basu a kafarka, kuma dus ala bisa ina fa kada a takar la'una ta ko al'arshin da takalmanka da kai da takalmin ni Allah duk na tsarkake ku. Annabi Musa a daji ne Allah ce fa kalla ana alayka innaka bil wadi al muqaddas du'a. Cikin daji ne fa Allah ce Musa zan magana da kai, kwaɓe takalmanka. Ka ji maganar nan fa. Shi sa in na ji wani ya ce wai ai Annabi Musa da annabi duk ɗaya, a'a, Allah ya gafarta malam. Yanzu ba gashi ba ma a nan. Yanzu wannan Allah ya raba al'arshi ba. Ka san al'arshi kuwa?
Na shi.
Allah ne riƙe ta fadarsa ba dan ya hau kan gadon ya kwanta ba. Ka gane? Amma sai annabi da ije itaka ta al'arshin. Al'arshin aka taka ta kuma da takalmi. Ko nan kawo min da gamzo ce ya kake takalmi.
Allah ya ƙara lafiya.
Eh, amma shi zai cire ma saboda girman sa agun Allah.
Kan yaya.
Allah ya ce a bar kayan ka bashi. Yaya? Allah gafarta malam.
Girma ya kai girma.
Mutane ba sa fahimta annabi malam, ba dole a rinka sa wallahi ba dan masoya annabi irin ku ba. Ai da yanzu ba dan karatun ake a duniya. Tabbata Allah zai duniya.
Saka da alkhairi.
Amma in Allah ya kalli masoya annabi sai ya ce waɗanda ba sa so su ci arzikin ku masoya, in mun zo alkiyama ma rarrabe su.
Sallallahu alaihi
Haka ne ai.
Allah ya saka da alkhairi.
An gane? To da Allah wanne yake da wannan matsayin yaya yake da wannan mazayar?
Ai kaga an gama girma. Duk wani girma da zaka faɗa na annabi ba kai saka faɗe shi ba.
Na'am.
Daram yana nan a fadar la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
To wannan kenan. To ina so in shigo na Annabi Isa.
Na'am.
Kuma ina so in ƙara na annabi. Wasu kwanoni na shigo ne na annabi da nake so in bayani a kansa. An gane? Ko za mu yi awa 2 yau sai an yi.
Allah ya ƙara lafiya.
Yawwa, ka san dalili?
Na'am.
Na taɓa gaya muku. Da Allah ya tashi saboda soyayyarsa da annabi.
Sallallahu alaihi
Shi kaɗai Allah irin ƙawa yayyafin rahama, yayyafin albarka, yayyafin aminci, yayyafin ni'ima, yayyafin ɗaukaka, yayyafin haske. Ƙarshe Allah ya ɗauki annabin, ya jingina shi da kansa, ya faɗe shi, ya faɗe shi. Allah fa da kansa ya ce da Jibril, ina son wannan annabin, ina son mai sansa, ina ƙin mai ƙinsa. Sai abin da za ka yi min ni Allah in baka zo da wannan ba, Allah ce na rantse da zati na ba zan karɓa ba.
Annabi Muhammadu.
Na gaya muku Allah annabi ya kallata ya ce la Amurka, na rantse da rayuwarka. Kai Allah kalli kai waye kai ko kai ne?
Manzon Allah.
Ina.
Allah ya kalle ka ce na rantse da kai. Ba an gama ba.
Magana ta kare.
Innahum lafi sakaratin ya'mahun, haka Qur'ani ya gaya mana. Allah ne zai bi annabi labari akan mutanen annabi Lut, sai ce la Amurka, na rantse da rayuwarka gaba ɗayanta. Rayuwar annabi akwai kuskure inda ita Allahu ya rantse, sai ce Allah Amurka. Kuma duk malamin duniya sun wannan lamun rantsuwa ne, lamun kasamu ne. Ka gane ai? To wannan Allah ya gaya masa wannan maganar, Allah ya kalle ka ce na rantse da kai kai.
Girma ya kai girma.
Haba malam, to me kike nema kuma? Ba bawan Allah ba ne?
Na'am.
Amma Allah ai wani ma da nace da shi ni a tsari na, in ka ce in baka dan annabi, zan ji daɗin baka, kuma zan baka dan annabi.
Na'am.
Kuma ni a tafiya ta zan iya rantsewa da annabi, domin ba ni ba, Allah ma ya rantse da shi.
Da gaske kuwa.
Ba hujja ake nema ba? To Allah ce la Amurka, na rantse da rayuwarka, innahum su lafi sakaratin, suna cikin magagi, suna cikin maye, ya mahuna, suna masu ɗimuwa, ba za su iya gano ka ba. Suka gigice, suka ɗimoce, suka rasa ya annabi haka. Ko ina ka bullo sai ka ga manzan Allah.
Sallallahu alaihi
Sama manzan Allah, ƙasa manzan Allah, gabas manzan Allah, yamma, kudu, arewa, tsakiya, annabi Muhammadu. Wa yake faɗa sa? Allahu ne. To ya zaka da shi? Shi wannan annabin kat ne.
Gaske.
Shi san kana so ku zauna da Allah lafiya a duniya, riƙe annabi.
Sallallahu.
Kana so ka je gun Allah salin alin, hisabun ma Allah ce shige kawai.
La ilaha illallah.
To tafi da annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma na rantse da Allah na taɓa wannan maganas. In ka fi kowa iya ibada, ka fi kowa iya sallah, iya azumi, iya zakka, iya haji, iya komai, ka je gaban Allah aka tona ba wannan annabin, na rantse da Allah duk aikinka gaba ɗaya sunansa lalatacce, kuma ba kai ba rahama Allah, ba kai ba ni'ima Allah, ba kai ba amincin Allah, ba kai ba Allah, ba Allah ba kai. A ranar ba kai ba annabi, ba annabi ba kai, ba kai ba mala'iku, ba mala'iku ba kai, ba kai ba manzanni, ba manzanni ba kai. Sallar da kai ba kai ba sallar, sallar ta rabu da kai, azumin ya gudu ya rabu da kai, hajin ya gudu, zakkar ta gudu, hajin ta gudu, la ilaha illallah ta gudu. An baka tsura tinki irin zindiƙin nan. Haka ba za a baka a gaban Allah ran alkiyama. Allah ce to waye Allah ka? An kace shi ce a'a. Na ce ka girmama shi ka ki, ka bi shi ka ki, ka ji nauyinsa ka ki, kuma ni da shi nake yi, to ni ma sai Allah ya tsine ma albarka. Shine matsayin wanda baya son Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yasa kullum nake cewa mu fito mu gaya mutane gaskiya. Wannan zaman da ake za a sake shi a gaban Allah. Ai shi annabi kawai in ka san shi ka san shi, in baka san shi ba baka san shi ba.
Na'am. Ƙwarai kuwa.
Kawai shi kenan. Shi sa nake tausayin waɗanda suke ba su gano darajar hula annabi ba.
Gaskiya ne.
Da an ce hular annabi sai su yi dariya. To in ka ce hular annabi ta fi kowa, sai in kalli waye sa hular ne. To shi zan kallata, ai da shi ake.
Na Muhammad.
Ba da hula ake ba, da shi annabin ake. To ai kamar annabi.
Babu.
Shi alfaza zai sa ya ce laqad a'jazal aba a ila da shubhihi. Ila da shubhihi shine fa'idin karatun. Yace samun da irin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
La na rantsi da Allah, kada a'jazal aba'a, Ya gaji da wata mace a duniya da wani ɗa namiji a duniya su yi aure su haifo ɗa irin Annabi Muhammad, an rufe. Ko da shi?
Na.
Babu shi.
Har abada.
Kare.
Shikenan, magana ta ƙare, an gama. Da kan sai dai Abdullahi sai da Amina, an rufe.
Ta kare.
Mm, an gama.
Duk wani wanda zai zo sai dai raba fadan annabi, wazirin annabi,
Kowa.
Mm.
yaron annabi, ɗan aiken annabi. To ai kai ka dace ma ka zama ɗan aiken annabi.
Mm.
Ka zama ɗan aiken annabi. Mala annabi ya aiki jaki, jaki ma annabi ya aike shi. Ya zama malami.
Gaskiya ne.
Ba malami zama jaki.
Haka yake.
To yasa wajibi ne musulmi ya tsaya kar yaudar kansa. Wannan zamanin da ake ciki duk komai namu fa a lalace yake. Zunubi ya mana yawa, barna ta mana yawa, ta'adi ya mana yawa, matsera, madafa, mafaka, malaba, garkuwa annabi Muhammad. Wallahi to shi ne ya rage mana, shi kadai ne. Yanzu da aikin ka zaka je, ka isa ka je gaban Allah da wani aiki, wani aiki zaka je gun Allah da shi?
Babu.
Da ka ce Allah kamar sai tunanin kai tafi neman abinci.
Ƙara lafiya.
Kare lafiya.
Kana waiwaye, kana soye soshe, kana Allah Allah ya gama sallah ka tafi abubuwa.
Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya.
Ba ka ake yi ba
Gaskiya ne.
to san ka da annabin shi zai maka rana.
Mm. Gaskiya ne.
Biyayyarka da annabin ita za ta yi maka rana.
Mm. Mm.
Jin nauyinka da annabi shi zai ma rana.
Mm. Gaske.
Girmama annabin ita za ta yi ma rana.
Mm.
Wannan Allah iso i girmama shi, to kai ma ka girmama shi.
Gaske.
Wa waqiruhu wa azimu, haka Qur'ani ya ce, ku ji nauyin annabin nan, kai ku girmama mun shi.
Yawa. Manzon Allah.
To kai a baka umarni ma, in dai Qur'anin gaskiya ne ka yarda da shi, ka yi wasa,
Na.
Na.
kai sakaci.
Na.
Na.
To abin da nake so in faɗa a nan,
Na.
Saka lafiya.
kullum ina cewa fa zakir ne shi karatu, fa inna zikra tanfa'ul mu'minina.
Mm.
Wata rana Annabi Muhammad, sahabbai suka ce da annabi, ya Rasulallah, me za mu yi ilan mu sanar da shi a tare ai wa Allah sallah, wani abu da ba a taɓa yin sa ba a duniya?
Sallallahu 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 alaihi. Na'am.
Sai manzo Allah ya ce ku ban shawara.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sa'adu sai ya ce to ya Rasulallah, da ni dan farauta ne, amma da aka aiko ka sai na saki farautar, sai na biyo ka aka fa la ilaha illallah da ni.
Mm. Muhammadu Rasulullah.
Ya Rasulullah, a farauta ban manta abu ɗaya ba, busan ƙaho, a ban ƙahon barewa in busa da an ji a to sallah, annabi ce Yahuda ne za su yi.
Mm.
Wani ce to ya Rasulullah, a bani ƙarfe da ƙarfe in kaɗa kyalan kyalan, ice nasara ne za su yi. Wani ce to ba ki Allah a hura wuta, ice majusawa ita suke bauta, na cikin gida bai san an hura ba. Ya Rasulullah, ba mu abin da za mu ice, ku je Allah ya sanar da mu abin da yake so mai kiran sallah a tare a bauta mas. Wannan kiran sallar da muke yi, duniya ma take yi, baya cikin Qur'ani kaf, baya cikin hadisin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ina aka same shi? Mafarkin sahabbai.
Mm.
Umar bin Khattab shi ne ɗaya, a ba mu Haruza Ibn Aqramal Ajalani da Abdullahi a wata ruwaya, waɗannan suka kwanta kowa a gidansa, sai mafarki an ɗauke can an kai su Ka'aba daga Madina fa, suna ɗawafi, ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ba tarji'i, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Radiyallahu ta'ala anhu. Ɗaya. Biyu.
Iyanan kowanne farka. Aka taru a gaban annabi an yi sallah asuba. Sai na Umar bin Khattab ya ce ya billah, jiya ne mafarki an ɗauken daga nan Madina an kai ni Ka'aba ana ɗawafi da ni. To me ka ji an ce? In ji annabi kenan.
Na.
Na ji an ce ka ce Umar Allahu akbar, ka ba inda na karanto ɗin nan. Annabi ce kai, wannan kiran sallah yayi, an girmama Allah, an kaɗe ta Allah, an gane. Sai ga Ibn Aqramal Ajalani shi ma da irin wannan farki, ah, kun yi daidai da Umar. Sai ga Abdullahi shi ma, kun yi daidai da Umar. Sai annabi ce ina Bilal ibn Rabah? Aka kira Bilal, ya ce ku karanta ma kiran sallan nan. Aka rera Bilal da ya iya azab ta, annabi ce hauka kira wuta.
La ilaha illallah.
Ka ji ba? Hauka kira Bilal ya ce Allahu akbar, kamar yadda na faɗa ɗazu.
Na'am.
Ke.
Mutanen Madina gabar da yamma ba a taɓa ji ba, kudu da arewa aka cika dankam a masallacin Annabi.
Na.
Wasu ma kafa su ba takalma. Annabi ce har ku aka suka ce annabi Allah me ke busa alkiyama ce. Ya ce a'a, Duk wanda iji wannan, duk aikin da kake yi ya haramta. Ka ajiye ka zo ka sallama Allah.
Allah.
Ma khalaqatul jinni wal insi illa, haka Allah ya ce ban halicci mutum da aljanna sai dan su bauta. Da kaji an ce Allahu akbar, to ko aiki ne aje. Kai ba aiki ba, ko karatun Qur'ani kake ajiye karatun Qur'ani.
Na'am.
Wa rubbama yaqra'una al-Qur'an fal Qur'an yal'anahum. Da yawa suna karanta Qur'ani yana tsine musu. Lokacin ibada suke ba zai yi ba sai kai. Aka zo aka haɗu fa aka yi sallah. An gane, bayan an gama wannan sallah, ka san abu na biyu, sai a zuhur ta zo. Annabi ce bila hau ai irin na ɗazu. Ya hau Allahu akbar, sai ga Jibril ya shigo a fusace a firgice. Ya ce ya Rasulullah, Allah ce a karanta gaisuwa a gare ka, Allahunka ina gaida kai. Amma Allah ce a gaya maka wannan kiran sallar da kuke ai bai daidai ba, kuskure ne ma a cikinsa. A'a, an ce Allahu akbar, an faɗi la ilaha illallah, amma Allah ce ba daidai ake ba kuma kuskure ake.
La ilaha illallah.
Ka kalli kalmar nan fa, Allahu akbar, akwai kamata la ilaha illallah ba?
Ina.
Sai Allah ce ba ta yi ba,
No.
To.
wannan kiran sallah ai bai tsari ba, in ji Allahu.
No.
Na'am.
Manzan Allah idan sai ya kaɗa ta makar ya hangorin da dai yaƙi ta faɗo bai shirya ba. Ya Jibrilu, mu bayin Allah ne masu ibada Allah, karɓan gyaran ice ai da gyaran na zo.
La ilaha
Allah ce a gaya ma dan me ake kwala ma kira shi kaɗai bai ga sunanka tare da nasa ba.
illallah.
Allah ce ka kuma kiransa sai an haɗa ka da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya shiru, ya ce to Jibril ne ko? Ya ce ya Rasulullahi, da kai fa ake tafiya a sama. Nan duniya har yanzu ba su gama fahimtar ka ba.
Manzon Allah.
Ka ji ba?
No.
Duniya ba ta gama gane annabi ba. In ji wa? In ji Jibrilu.
Allahu Akbar.
Allah ce a cire sunansa a sa naka.
La ilaha illallah.
To Jibrilu a ce ya ce to Allah da ya ce duk kiran sallar da aka yi in ba sunanka Allah bai karɓa ba.
Dan ya
In kuma aka yi kiran sallar ba sunanka aka yi sallar, Allah baya son sallar.
La ilaha illallah.
Allah.
Dole sai an sa ka.
No.
Ya ce ka cire sunansa ka sa naka.
Na Muhammad.
Aka yi dam, kowa ya shiru. Allah ya sa mala'iku su kallo rauda wajen annabi Muhammadu.
Sallallahu.
Ya za a yi karatun?
Ya Rasulullahi.
Annabi bawan Allah ne, amma Allah ce sai an jona shi da shi zai karɓi ibadas.
La ilaha
In an cire wannan bawan, shi mai bayin bai karɓi ibadar bayin ba.
La ilaha illallah.
Bai hana karɓa rashin sa annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan annabi, dan Allah dan annabi ba za ka riƙe shi ba, ba za ka rungume shi ba.
Dole. Dole.
Yanzu baka san wannan annabi, ai kaga abu ya lalace. Aka ce to ya za a yi? Aka ce to a cire sunan. Aka ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadun rasulullah. Sai mala'iku ce Allahu akbar, sai salatin manzon Allah. Sai Allah ya ce to yanzu za mu karɓi wannan kiran sallas, tunda an jona mana abin da muke so mu tafi da shi a cikin ibadas.
Na'am. Annabi Muhammad.
Aka faɗi Allah, aka faɗi manzon Allah.
Sallallahu.
To da shi Allah ake ta faɗa kawai, ya ce bai yadda ba.
La ilaha illallah.
Ba shi halicce ka ba? To ya ce sai ka sama wannan. Yace in ba wannan ba te ba. Ba dole a sa shi ba?
Dole.
To manzon Allah kenan.
Sallallahu.
Sallallahu.
Wane masallaci ne a duniya za a kiran sallah ba annabi? Yanda shi a gayan kowa wane masallaci ne?
Na'am.
Ce ne ɗaya.
Ɗaya.
Ba wani annabi mursali ko wani annabi da ya taɓa tsaya gaban Allah i iƙama sallah a karɓi sallah, wallahi babu shi. Inda akwai na ce a fito a gayan annabi.
Babu.
Ya zo dai iƙama ai sau ya ce Allahu akbar, babu shi. Amma shi annabi Muhammad yana zaune sai ga Jibril ya shigo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi da Jibril ya shigo ba ya haɗa ido da annabi saboda jin nauyin annabi.
Sallallahu alaihi
Da diddike ya shigo, gwiwowin Jibrilu na fuka-fukai suka yi ƙasa. Ya Rasulullah, Allah ce a gaida kai. Allah fa ina yin ka a sama. Ya ce bayi su yi ka.
Manzon Allah.
Allah ina son ka, ya ce bayi su so ka.
Nabi Muhammad.
wasallam.
Allah ina jin nauyinka, ya ce bayi su ji nauyinka.
Dan Allah.
Allah yana girmama ka, ya ce bayinsa su girmama ka.
Dan Allah.
Allah yana son a yi mai ibada shi kaɗai, amma ice ya cire a ɗauke ka a sama kai.
Nabi Muhammad. Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji maganan nan ba.
Sai.
Billahi azimu da ba dan mu al'umman manzan Allah, manzan Allah gyara mana zuciya ba, inda mutanen annaban baya suka rinka shirka mu ma haka zabi. Ai girman na annabi, su abin da aka biyo wannan annabin na girma ma ba a biyo wancan annaban ba, amma duk shirka suka rinka yi da Allah, ba shirka suke da Allah ba.
Gaske. Allah.
Duk mun karanta su mun gani mutanen al'umman baya. Allah ce ka kirkiro iqama. Yace Jibrilu kamar ya ya ce eh Allah ce in an tsaya gaban sa kan ata da sallah ka kirkiro wani abu wanda sai an yi shi sannan kuma a shiga sallah.
Na'am.
To ka san abin da annabi yayi?
Na'am.
Yace Jibrilu me za a ce? Ce Allah ce in gaya ma kafi ni sani ya Rasulullah.
Sallallahu
Dai bai ce in baka shawara ko in gaya ma, ya ce in ƙyale ka kawai.
Manzon Allah.
Ai ka sani. To Allah ya ce ka sani kai?
Sallallahu alaihi.
Mm.
Inna Allah alimun.
Bizati sudur.
Ya ce da wani kai ma masani ne.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ba malam. Akwai mai sani a duniya ba da annabi?
Ah,
Duk motar ka can jahilai ne.
Gaskiya ne.
Annabi ne kawai masani. Shi ne annabin da baka da malami sai Allah.
Muhammad ya jagora.
Da kai yanzu Allah ya fito ya ce ka sani kai?
La ilaha illallah.
Ka san Allah kuwa?
ah,
Allah gafarta mala, in ka kula da ilimi da shi Allah ya siffatu.
mm.
Gaskiya ne.
Yace ni masani ne.
Gaske.
Yace da annabi ma masani.
Sallallahu
Manzon Allah.
Ba a gama ba?
alaihi wasallam.
An gama.
Magana ta ƙare.
Mm.
Shi sa kila dole wallahi musulmi ya rinka tsaya yana nutsuwa. Annabi da ya tashi kirkiro ya kama sai da aka yi layi aka yi kama aka Daidaita Sahu. Ya tsaya cak ya hararo kawai sai hararo inda aka yi kiran sallah. Sai ce to ku ji abin da zan faɗa. Kuma tun da yake annabi bai taɓa ɗaukar alƙalami ya rubuta bismillahi ba. Bai taɓa rubutu ba a rayuwarsa. Ya fi mai rubutu sanin baƙin da za a rubuta.
Mm.
Manzon Allah.
Zan Allah.
Ka fahimci wannan?
Na'am.
Baya irin karatun nan da ya haddace ya fi mai hadda hadda.
Manzon Allah.
Shi kadai
Gaske.
Ya Rasul.
Allah ya ma wannan mazayas.
Hauka tafi.
Mm.
Duk Allah duk annabi yaya. Jibrilu ma da izo yana karatu na taɓa gaya muku.
Na'am.
Ya karanta wa shamsi wa duhaha wal qamari iza talaha wan nahari iza jallaha wal layli iza yaghshaha was samai wa ma banaha, sai ya tsaya sai annabi ce wal ardi wa ma tahaha wan nafsi wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha har zuwa fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha uqbaha.
Na'am. Muhammad.
Sai da ya je nan Jibrilu shi yana kallon annabi ya zo ya biya annabi, annabi ya biya karatu.
Ah.
Sai da ya ce ya rabbi in na zo ina biya ma na tsaya sai ya ƙara shi.
Mm.
Sai Allah ce to in ka je ka ce da shi la taharuki bihi lisanaka li ta'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa iza qara'nahu fattabi'i qur'ana thumma inna alaina bayana.
Mm.
Lafiya.
Kace to ka ce ya daina motsa harshe dan ya gaggawa karanta fiye da kai.
Mm.
Ai dama mun sanar da shi Jibrilu, kuma kai Jibrilu Allah ce ba sa muka ce ka biya man ba,
Allah ya saka jagora.
Mm.
sa muka ce i shiru kai wahayi kai tafiya ka mun sanar da shi. Ka ji ba? Biya Musa a taura yake, wallahi biya ma ike.
Lafiya.
Amma annabi za ka ce ba ce ka biya man ba, Allah ce kawai i shiru ka saukan man kai tafi, mun sanar da shi.
Na'am. Ba za ka tafi.
Billahi allazi ba ka san abin hikimar Allah ma ba dan mutane su Abu Jahal suna cewa Allah ne yake shiga ɗaki ƙero Qur'ani ya fito i bayanin sa ba, ba dan haka ba Allah ya ci gaba da wa'azi mun sanar da kai Qur'ani. Inna alaina jam'ahu wa Qur'ana idza qara'na fattabi'i Qur'ana thumma inna alaina na kawai bayanin yana wajen mu kaje kai.
Bayanin. Kan yaya. Lafiya ga Ya ma babban jagora.
Ka ji ba? To annabi da ya tashi ya ce Allahu akbar Allahu akbar ai kama ashhadu an la ilaha illallah, sai kuma cewa ashhadu an la ilaha illallah, sai ce la ilaha illallah Allah, sai ga Jibrilu ya tsaye da hannunsa. Allah ce kakka ce akbar. Yace to Jibrilu ka a ce akbar, Allah ce kakka faɗa.
To.
Yace in ma kun faɗa sallar ba te ba.
La ilaha illallah.
Yace Jibrilu saboda me? Yace saboda ba sunanka a ciki. Allah ba ya ce da kai za a tafiyar nan ya annabi Muhammadu, dole sai da kai a sallar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace to za Allah ce cire sunansa bi ɗai ɗai iƙamar ka jona naka a ciki.
La ilaha illallah.
Kuma gashi a gaban Allah ake, dan annabi ya ce anta Abdullah ka annaka fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka.
Sarau.
Manzon Allah kenan.
Sallallahu alaihi.
To dan Allah ka ji fa an ce Allah ice ka a ce aka bar.
Ba te ba. Saboda me ce? Saboda ba sunanka. A cire sunana ni Allah, a samun naka guda ɗaya.
Dan Allah.
Dan Allah, dan annabi, ka ji Ubangiji ine bawansa wannan abun. In baka samu manzon Allah ba kai asara ba, ko baka isa kai sallah ba a duniya ba iqama, sai dai in tarawa kai ka bi, to an yi iqama an ɗauke maka ita, ka gane? Amma kai ɗaya za ka yi, dole sai ka faɗe ta, sai dan kai sabon musulmi ne, yau ka shiga musulunci baka san komai a ciki ba. Amma in dai kai an haife ka a ciki, ka magana ta ƙare. In kuma ka sani din, saboda baka son annabi ka kisa shi, na rantse da Allah sallar ba te ba, dole sai an saka shi.
Ah,
Yace to Jibril, me za a ce? To Allah ya ce ka cire sunansa ɗaya. Kai, Allah ya ce a cire shi sunansa a sa na bawa. To wannan bawan wani irin girma ne da shi?
Ah.
Za a gano girmansa?
Ina
Sannan annabi ce to Allahu akbar, da jin nauyin kansa ba shi annabi, ashhadu an la ilaha illallah. Ya shuru. Jibril ce faɗi mana.
La ilaha illallah.
Shi ba ya son faɗa, ai sai tawazu ne shi.
Sallallahu alaihi
Ya ji kaɗai ce ashhadu anna muhammadar rasulullah.
Sallallahu
Allah ce Jibril ka ce kabbara, za mu karɓi sallar. Ko iya nan ta tsaya, Allah ce an gama.
Manzon Allah. Allah mun gode.
Haba malam, Allah ka bar mu da ƙaunar annabi Muhammad.
Mun gode.
Aka ce ba annabi a mu'amala, abu ya lalace. Wanda masallaci ne za a yi sallah ba iqama?
Babu.
Wanda masallaci ne za a yi sallah iqama ba sunan annabi?
Babu.
Sai ka saka shi.
Dole.
Dole.
Kuma gashi bawan Allah ne, amma sai da shi za a yi tafiyar.
Sai da Dole.
Shi yasa kullum muke cewa musulmi mu tsaya mu nutsu, kada santsi ka bari ya ɗauke ka. An gane?
Na.
Kar ka je ka rinka bin wata hanya, ka rinka ganin kai kana ibada gun Allah, nan ko bari ne.
Gaskiya ne.
Ka san bari?
Mm.
To shi mutum yake, duk abin da ije gun Allah ba manzon Allah sunansa bari.
Allah ka tsare. Amin.
To ka ganin haka aka yi, sannan aka yi sallar, sannan duniya ta karɓa. To irin yan munafukan nan sai suka fara cewa to an fara shirka.
Na'am.
Ai na yanzu ma ba dan sun ga ba makawa ba, wallahi sai an yi ya za to a cire sunan. To ba zai yi ba Alaji, ba zai yi ba. Allah ya kulle, dole sai da shi za a yi. Dan wallahi da sai sun ce nan gum ai ba sai an ce kaza ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Ai.
To duk ba gashi nan ba muna gani wani abin sai kaza an ce ai kaza ne. Kai tsaye ka ji mutum ya zo ya faɗo ta magana, Allah ya gafarta, wanda bata kamata ba. Wanda ko ba dan Allah ina kallon masoyansa ba, ka san Allah akan barnan mutum ɗaya akan annabi sai Allah ya kifar da duniyar nan.
Gaskiya ne.
Amma Allah ya kalli masoyan sun fi maƙiyan yawa.
Bakiya.
Ka gane? Sai Allah ya ƙyale. To mutum ɗaya tak in san annabi ya ratsa ya saboda shi sai Allah ya ƙyale duniya.
Gaskiya ne.
Na rantse da Allah sai an ci alfarmar wannan mutumin guda ɗaya. Ba dai alfarmar annabi ci ba, to wannan ɗan ya ishi duniya. Haka tsarin Allah yake. Mu dai abin da muke cewa Allah ka bar mu da ƙaunar annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa, Allah ka bar mu da annabi.
Ka ƙara. Na.
In ka bar mu da manzon Allah ba rikicin, ba rintsin, ba taɓarɓarewa. To ga ka ga annabi, na ruwanka da wannan?
Sallallahu alaihi wasallam.
Kana da annabi? Ai ba za ka san annabi annabi ba ne in kana son sa sai ka zo mutuwa.
Na'am. La ilaha illallah.
Na rantse da Allah za ga mala'ika ina lallashinka, ina zararanka a hankali.
Ah.
Ba za ka san annabi annabi ba ne in ba ka san sai ka zo mutuwa. Mala'ika itoshe ma maƙogaro, itoshe maka zuciya, itoshe maka ji, itoshe ma gani, sai shaidan ya zo gunka. Ƙarshe wallahi da shaidan za ku tafi. Ba shi kake so ba? Ai duk wanda ba san manzo Allah shaidan yake so. Ai shi da abokinsa. Ai abu ne guda ɗaya dama ai. Allah ce inna shaytana lakum adun fattakizuhu aduwa.
Aduwa.
Shaidan mikiyinku ne, ku riƙe shi miki, ku yaƙe shi. Shi zai sa ma wasu illoli dangane da annabinka. An gane ai.
Na'am.
Amma idan kana son manzon Allah, wallahi ko kabari ka je mala'ikun lallashin ka za su.
Sallallahu alaihi
Duk wannan bala'in da ake ba za a gan shi ba. Ashabul Kahfi kalle su ba.
Na'am.
Al'umma annabi sun fi su. Amma ka duba bacci suka fa shekara 300 wa zidado tis'a, suka ƙara shekara 9, amma da suka tashi suka ce yanzu ka kwanta. Juba tauhidi kawai suka iya. Ba na taɓa muku tarihin su ba? To ba su kai al'ummar annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu akwai ashabul kafin da ya kai Umar ko Abubakar ko Uthmanu ko Aliyu?
Na. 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 Na.
To amma ka ji bayan da aka yi musu fa. To al'umma annabi ce ba za a yi mata wannan ba?
To in ka mutu da san Annabi Muhammadu, komai sai Allah ya baka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ƙara mana san Annabi. Mai salati ga Annabi.
Ƙara lafiya.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله عليه وسلم.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.